Sannu.
Malam Sani, in fact, mun ɗan yi ƙoƙarin mu kuma mu tabbatar da cewa ta samu lafiya, amma ta ɗan samu problem a ƙafarta.
Ƙafarta.
To saboda haka ana buƙatar a yi mata surgery shi ma. Kuma in ba haka da gaggawa zai iya affecting ɗin ƙwaƙwalwarta.
Yawwa, ina matata fa? Yawwa. Matata, eh.
Malam Sani.
Kaga ruwan ya fara sanyi.
Eh wallahi ƙara a kawo maka. Ka ajiye min hoto na a ɗakin ka, ka ga har na marairaice.
Ayya. Ya haƙuri. To kin san wani abu? Dan Allah ni ba na ce ki daina durƙusa min, dan Allah tashi.
Wai me yasa ba ka so in durƙusa?
Na fa gaya miki ba sai kin dinga durƙusa min ba komai, kin je da safe kin durƙusa kin ka komai ne ya isa. Ki haƙuri ki tashi. Yau in saki daidai inda sanyi yake. Ko ba haka ba? To so nake in saki inda yake da sanyi kamar kan AC ke. Kin ga?
Na gana.
Ai ba na ɗan dare saboda wajen mai sanyi aka sa kuma ke ma mai sanyi ne, saboda haka dole ya zauna. Tambayar da nake yi
Me kake cewa?
na ce yanzu fa na gama kiran
To ba laifi, yi haƙuri, na manta na saba. Ka fi so ka so in durƙusawa. To in ban durƙusa maka ba zan durƙusa. Ka fi so in ɗago maka la'ila maka ne.
Na kwata. Je ka duba bana kujera.
Salim, haba Salim, har yanzu dai tunanin ne anya Salim. Yau kimanin shekara guda kenan ba kake cikin wannan hali na tunani. Ba ka gudun illar da wannan tunani zai iya haifar maka bisa ga wannan larura ta kirjinka. Ka fa sani, likita ya ce ka yi hankali, kar ka shiga wani tunani ko wata damuwa. Yau hakan zai haifar maka da wata illa. Kai haƙuri. Allah ne ya baka ita, ya fi ka son ka kuma ya karɓi kayansa. Abin da zan yi maka a matsayina na mahaifiyarka, zan ci gaba da maka addu'a Allah ya baka madadi. Ka ji?
A ba Kabir ba ne.
Ya gaji.
Ya lafiya lau.
A dama.
Eh?
Suna na Hauwa. Suna na Rashida.
Okay, so. Okay, sannu ko?
Wallahi.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sannu.
Dama ƙawata ce.
Na?
Ƙawata ce.
Nake ɗan ku okay, sannu ko?
Da Allah ko za mu samu lambar wayan.
Number one.
Ke ta miki bayani. Ina so ki zama jaruma domin ki ciri tuta. Wato abin da nake nufi shine wato a dalilin wato hatsarin mota da wato muka yi da ni da iyalina ya kasance a sanadiyar haka matata ta rasu kamar dai da na miki bayani. To shine nake so in samu wani gurbi wacce zai kasance wato garkuwa ce ga ɗana. Tunda a yanzu haka ina da ɗa, muna da yaro da ita, wanda nake so ke ki zamanto cewa kamar kin mai wannan gurbi na babarsa. Wannan tunani da wani zulumi da zai dinga yi na cewa babarsa ba ta nan ya kasance kin abin nan.
To shi kenan, Allah ji ɗanta, Allah gafarta mata, kuma insha Allah zan riƙe komai amana kamar yadda ka faɗa.
Amin. Abin da yake gani biki.
Salamu alaikum. Ana nan. Mu ce ciki ɗan ba wani kin ji? Ah.
Sannu ko?
Ɗan matsa matsa ne. Ya.
Sannu yau, sannu sannu babba ya.
Salim, auren Rashida kamar an yi ta ne.
Na
Ka gane?
Allah.
Ni dai ne maka wannan alƙawarin. Ko ni za ta kama. Eh, Salim, da wace irin mota ka zo?
Mota ta Pijo ce.
Ko Allah sarki, ana nan dai. To Allah sarki, sai dai waya ta gashi ba kati kuma dan dai abin nan da ba za a rasa ba ga ashobin su rashi su abin nan.
To, ba na ba na
Kuma ah, Allah sarki, sannu.
ba na.
Na gode sosai wallahi. Ke Rashida, na'am anti, fito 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 zo ki raka shi, mutanen arziki ya ga aiki. Raka shi, raka shi, raka shi, dan arziki irin albarka.
Gode, na gode, sai a tashi lafiya.
Zan dawo. Har ka ga kan ya zaki ma haka. Ke ina ce miki anti, ki masa kin girme a wani bana son iskanci gaskiya. Yanzu wannan kuɗin da aka bani shi za ki min baƙin ciki mara kunya. To ya kunya ina ne. Mai ki miki saurayin ki gori ne, a ina miki. Kuna abin da ya.
Ni ban auren jahila kazama marar kula ga addini gida da kanta mai yawan gantali. Soyayya ta sani na zamo mai ruwa mai ji da kankamo. Ruwan so a yau na kinkimo. Gaban so ki sada ni, ni ma za na sada ke. Hey, lungwi lungwi. Hey, lungwi lungwi. Hey, lungwi lungwi. Mai dubi ya haifa walƙiya, mai ilimi ai baya fariya. A tuƙin turo da muciya, haƙiƙa ki kula da shi domin kar ya tuntsire.
Ka ce ta tashi ta dafa wannan karin kumallo mu karya, kaji?
Mama. Wai kai me ke damun ka ne? Ka zo dan da tashi amma ƙarfe 7 na safe? Kai, ba bauta maka da zoyi a gidan ba, kana jina? Ka bar ni huta yanda raina ke so.
Karin kumallo da safe mu karya. Abin da ya sa kika ga na tashi saboda baya gari ne.
Ke? Ba na son takura, kina jina? Ki kusa ki takura ma a cikin gidan nan. Ba ki na zo in bauta a gida ba, mun yanzu in bautawa. Kina jina? Ko na mai da ke da kafa ɗaya da rabi ne. Ba na son haka. Kina jina? Haba. To, bayar Allah da ƙyar za mu sake haɗuwa. Dan mace za ki iya gani na a wannan lokaci. Kin san abin da ke faɗa ba? Kin san abin da ke nufi? Haba Rashida. Ina ajin ki yake? Ai wallahi idan da na san yaron nan dan gidan Salim ne, shi ya haife sa, sam da ban bari kin aure shi. Haba ta har da miskiniya a cikin gida, uwarsa miskiniya, ban sani ba, wallahi da ban bari kin aure shi. Haba Hauwa, kin manta cewa ni ungulu ce bana juwan banza? Ina nan ina kiwo rashin mutuncin da zan musu. To zarta cin mutunci ba wacce ba zan musu ba daga ciki. Ki ma kin manta ni ake ba ni da haƙuri. Ki ba kin sani. Ko da na ji ƙawata. Ki ma kin sani magana. Ko bari ki ji wani ƙarin bayani. Ba shi da nake son ki ayi. Za mu zo ga zan bugu ne yanda muka yi da su za ki ji labari. Za mu buga miki waya ne. Ya aka yi?
Rashida.
Ya aka yi?
Ba Rashida. Ai kamata ya ce muna da gaisawa ko tsakaninmu, amma shiru ki zo ki wuce ki wannan ki wannan.
Ba ki tambaye ni ba in zan iya. Sai ki ce mu inda dama.
Haba Rashida. Mafarkin mu ne a ce namiji ta gari ya kasance tare da ke.
Au, kina nufin auren da nake nan, to bari da miki abin da baki sani ba. Auren da nake sana na ɗauke shi, rainin hankali. Ai da na san cewa Samir yana da ɗa ba zan taɓa aurensa ba. Kuma da na san cewa abin da zan tara a gidan ke nan, ni yau zan aure shi. Ina ai ba zai yi ba.
Me ce magana?
Me yasa? Ke ce. Kina ta ke ce. Mara ki da ki san gudu ina abin da mijin zo na fasin da yake mijin ji daɗin rayuwata. Amma ki zo kin shafa kin samu a gaba. Ina ga cewa da ya da wani lokaci zan zo in yi zama aure shi yaushe ma. To wannan zan miki, kar ki ƙara, kar ki kusa ki ƙara shi da ilimi na. Kina ji ba ni ba ke.
Da ba kai dacen mata ba.
Gaskiya ne. Baba, na yi alkawari babu wani wanda ya isa ya shigo nan gidan ya ci mutuncin iyayena ina kallon sa haka, ba zai yiwu. Rashida!
Duba.
Rashida!
Kar ka je ka ɗauki
Ya aka yi? Da ni ya aka yi?
Akan ta kike so ki tsaya ne? Ya muke da ke? Mun da ke cewa idan kika shigo nan gidan kin ce za ki mai gurbin matata wacce ta rasu a dalilin wannan hatsari da muka yi. Ke za ki ɗauki nauyin wannan yaro, ko ba haka ba?
Yaya kuma za ki so ki dinga wasu abubuwa a gida wanda duk ban san ki da shi ba, duk irin wannan halin ba halin ki ba ne. Ne shida.
Ai ban taɓa tunanin cewa irin wannan gidan za ka kawo ni ba. Na san cewa irin wannan gidan za ka kawo ni ba zan zauna ba.
Da kike yi. Kuma yana da kyau ki san inda kike kafin ki irin wannan maganganu na banza ne. Me da gidan nan?
Ka san ko me da nan gidan ba?
Eh.
To so nake zo da so mijina a gidan nan. Zaɓi na ko abin da nake so kenan.
Duk abin da za ka yi, ka bi shi a sannu cikin ruwan sanyi. Allah zai warware komai.
Da ɗauki mai ɗin na sha kuma ɗin kai taɓa nan ɗin.
A'a, bari, je ka zan yi. Me yasa ba ka jin magana ne? Na ce ka bari, bari.
Ga ka ta ƙone na ƙone. Ba ka ga ka bani waje.
Sai kin ji yaro da iya yi, daga bacci ya tashi mafarki yake.
Ya kaka ta ƙone. Ya ne shi zai tashi daga bacci ai. Ina ce ka shiga cikin kicin ma ko ta ƙone da gashi. Yaushe zan manta? Inda ke son ma zan ce. Kika ga wani yalo.
Kuna san sun banza sun wofi. Ba ku san abin da ke faruwa ba.
Me yake faruwa?
Ga shi nan yaro ya zo mota ta buge shi. Baba, lafiya?
Yalla. Ruwan zafi.
Ruwan zafi?
Zafi.
Ruwan zafi?
Ruwan zafi.
Zafi?
Ci gaba da gashi.
Ya?
Ci gaba da gashi. Wannan mutum ya fara gigiwa.
Eh? Rashin hankali ne ke damu. Eh? Aikin banza aikin wofi. Ba ki ga abin da ya samu ba kuma?
Don Allah.
Kun tsaya nan kuna hirar banza hirar wofi.
Ban sani ba.
Ke zan sassaɓa miki yanzu nan. Magana banza magana wofi. Eh? Aikin banza aikin wofi.
Bari in yi ka shafa. Za mu haɗu. Sai mu haɗu.
Ke, ni sai Allah. Na ka banza mana ko ba ki. Ke, ki zo ki kwasa kayan ki. Bari gaya miki. Na sake ki saki uku. Ta haɗa kayan ki fita daga nan gidan.
Sai kuma me? Ni ma tuntuni ina ba in ban sai yanzu.
Wace umma? Ina babanka? Tashi, tashi, tashi. Ina babanka? Me yasa bai zo ya ɗauke ka ba? Kowa ya tafi gida, ka zauna nan kai kaɗai. Kuma kana jin yunwa ko? Hmm? Ina ne gidanku? Can ba? To bari in je in sauke ka ko? Tunda ni ma zan tafi gida ne, sai in je idan na ajiye ka sai in wuce gida ko? Ka ji? Ya haƙuri.
Wato abin da yake damunka da shi kenan kullum.
Ba ko da sai ce baba baba ya ga mama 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 na ce mama ta mutu naman nasiya yaron ya ki ji ya ki ƙyale ni.
To haka zalika. Allah sarki. To haka zalika ni ma yakan zo ya bani wannan.
Yana gaya miki ko?
Eh, na ga mai kama da mama, na ga mama na ta ce to kaga. Ni dai abin da na ga ya fi sauƙi. Ka je ka binciki duk inda yarinyar nan take, ka auro ta ka kawo ta gida domin hankalin ɗanka ya kwanta.
Ina wani inda inda.
Baba, ni wato abin da ke damuna ne yarinyar nan ta gasa mun azaba. So ba na son in zo in yi wani abu da zai zo sake wato makamancin abin da ya faru.
Kaga.
Shi sa nakan yi ɗanɗan.
Kaga, bari in ga maka gaskiya. Idan ɗan adam ya rufe maka windo, sai Allah ya buɗe maka ƙofa ta alheri. Ba ka san haka ba? To, ai idan baka ji daɗi a nan ba, sai ka ga Allah Ubangiji ya saka ji daɗi a can. Wa ya sani kuma sai arzikin ka ce ma? Ka aure ta kawai.
Baba, zan yi ƙoƙari da in dai ganta.
Kuma ce ba tukunya mace ba tana kwankwasa ta kwas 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 a je ko ta da kwari ko ba ta da kwari. Yawwa, Allah maka albarka.
Ita ce? Okay. I'm sorry, ke sani.
Malama Zara, ni fa ina ga zan wuce ina littattafan yaran nan kina makin ne? Ina zuwa. Kin ga na manta ban nuna miki wannan yaron Abubakar Sale wurin. Ko kai me yake damun ka? Kullum sai na ganka in ma faɗa, in ma nasiha, in kai ki gida, in je in ajiye ka, in aika a kai ki gida. Kullum sai na ganka, me yake damun ka ne? Eh?
Nan ne ko? Don haka. Bari ni in wuce, gobe ka fito, ka san kana da ma. Akwai jaraba gobe.
Salim! Salim!
Ni zan wuce.
Salim zo! Salim!
Na'am baba. Umma.
Lafiya? Lafiya?
Mata ta ce. Kin gani? Mata ta ce muna tuwa muka yi hatsari sai ta rasu. Allah ya mata rasuwa. Ki duba ki kalle ki, kin gani?
Ni muna kama amma dai ta fi ni fari, amma ba ni ba ce.
Ba ki gani ba kun yi kama? Rike riƙe riƙe ki gani riƙe.
Kwacewa muna kama amma ba ni ba ce.
Ya sunan ki da Allah?
Ni suna na Lawisa.
Lawisa.
Kuma ni teaching nake a makaranta.
Okay.
Yaron nan kowa ya tafi gida, shi ba a zo an ɗauke shi ba. Sai na ce to bari in zo in yi dropping ɗin shi in kawo shi gida.
Zauna mana, zauna mana, bari ka miki abinci. A, bari ka miki lemo.
A bari na in wuce, ba komai.
Na gode ƙwarai, sai an jima. Ka fito ko jaraba ka san kana da jaraba ko? Tamam. Ka fito da wuri.
Yawa. Ko da ba za ki gani ba, ki tausaya yaron da yake tare da ke. Tausaya masa. Ina zuwa wajen aiki, ba ko da yaushe nake gida ba. Sannan yana da buƙatar uwa. Ki duba nan da na bar shi a wajen a makaranta, kika ɗauko shi kika kashi.
Ni ba na so aure ka ba. Amma auren yanzu ina tunanin yin shi. Ina ganin ni mace ce wadda ban taɓa aure ba. Kuma ina da sana'a ce. Ina karantar da yara a makaranta.
Ba zan hana ki koyarwa da kike ba. Ki ci gaba.
Kada in zo aure ka ne saboda auren da ake yanzu. Yawanci maza suna ƙwaron mata. Matansu su riƙa tauye wa matansu haƙƙi.
Ba na daga cikin su, Larisa. Ba na daga cikin su. Ki taimaka min in dinga kallon wannan fuskar da na saba kallo, hankali na na kwance. Zuciyata na kwance. Ki taimaka min, ki sa ki mai da wannan farin cikin da yake fuskar ɗana. Ki kasance ko da ya dawo nan dan Allah. Dan Allah, dan Allah.
Zan yi shawara. Zan yi shawara.
Na
Rawaya ta masoya ta yi zagaye a jikina. Rawaya ta masoya ta yi mamaye a jikina.
Rawaya ta masoya ta yi zagaye a jikina. Rawaya ta masoya ta yi mamaya a jikina.
Afuwa ne yau wa kai min ya mai suna. Gani na zo gunka mai suna kai min tallafi na. Tunda son kai sansani ruhina ya ratsan jikina. Kai min agaji mai suna kai ne mai agaji na. Rawaya ta masoya ta yi zagaye a jikina. Rawaya ta masoya ta yi mamaye a jikina.
Na ɗan mashin sona har baki zaki riƙewa, saƙon so ne ya ɗauko sai ki riƙe ki dubawa. Domin iso in iso fadar ki zauna ki kulawa, ki kula da ni a cikin soyayya kar ki yo gujewa. Rawaya ta masoya ta zagaye a jikina, rawaya ta masoya ta mamaye a jikina.
Haske ya fito dole duhu ya matsa yayyo dishewa. Kai ne farin wata ni zara kaga dole ne ai kula. Ni dai ma iso fada ta ka taho.
Hawayen soyayya a idona na zubowa, kimin halacci ki taso ki taho ki sharewa. Ke ce sinadari, ke ce mai sanya ni in yau tunawa, kullum tunanin kishi na kai zan ba na yin tsayawa. Rawaya ta masoya sai zagaye a jikina, rawaya ta masoya sai mamaya a jikina.
Ni ma ka sani kuka, kalli idona na hawaye. Kai ne wanda ke sawa duk bacin raina ya yaye. Ka taho gona da gaggawa don kai na yo tsawaye. Idan ka zo guri na duka bakin ciki na ya yaye. Rawaya ta masoya ta yi zagaye a jikina. Rawaya ta masoya ta yi mamaye a jikina.
Rawaya ta masoya ta zagaye a jikina. Rawaya ta masoya ta yi mamaya a jikina.
To.
Me haka kuma?
Me haka? In kin iya yanka ne kuma.
To ina da ni.
Labari nan za ki ci gaba da bani.
Kuma ka taɓa ɗan yin.
Wayyo, ƙarya nake.
Wallahi ka sa gaba na zai.
Salamu alaikum.
Nuna haka. To ai na ga.
Ina da. Amma alaikum salam wa.
Me kake a kicin kuma?
Ka shigo, ina zuwa, ina zuwa.
Kawo kawo. Na gode, je ka zauna.
A'a, sai na ƙarasa kayana, sai dai ki wani, a'a, ki bari in ƙarasa kayana.
Ya haƙuri ya.
Da Allah ka zo.
Ina zuwa, ina zuwa.
Na gode.
Yau na dai ƙarasa.
Thank you.
Har Tuwa.
Wai me kake a cikin kicin?
Wani kasuwa harka ce ta iyali. Kai ga irin da yadda dai musulunci ya ce dai a zauna da su lafiya lau.
Kenan tun da kai aure, ofis ɗin ma ka ma daina zuwa. On time yadda ka saba zuwa da early in the morning kana office, amma yanzu kwata kwata ka daina zuwa.
Office. Okay. Office. Eh, wato abin da yasa nake latti ne. Ka san ina zuwa. A kin ga da kai ni na fara yanka wannan da minti da ina zuwa ban minti da bari bari ƙarasa kana aje mu kana.
Na za ka? Wallahi zan tafi.
Ina wannan ne, ina wannan ne.
A'a, ka zo dan Allah ka yi.
A'a, ya ruwan ki. Abinci na ne, Allah ba haka ba.
Ya bari in yi.
To yi.
In tsaya. Aiki kake so in saka? Aiki kake so in saka?
Eh, sana aiki. Ya zan kuma ke
Ga min wannan ka jajjaga min shi.
ne da
In aiki kake so. To ba ka bari ka zo ka zo ka ƙyale ni.
to a bari guda nawa zan cire? Guda nawa za su isa miyan yau?
A'a, ta to cire min guda biyar.
Guda biyar. To ni zan yi wannan ɗin ma. Ba ruwanki, ba dai biyar ba ne, ɗaya gashi.
To ai wannan abu kawai za ka cire, wuƙar za ka bani ni zan yi amfani da shi.
Ɗaya, biyu.
Ba ni wuƙar in jajjaga.
To ai so nake yi gaba ɗaya. Ke dai ina ruwanki. Uku, huɗu, biyar.
To ai baka cire wannan biyu ba.
Kai.
Kuma ba tare da ka ɗauko ba. Tattasai ka ɗauko.
Ba komai, a bar tattasan.
Haka dai ina ba ki labari. Allah sarki. Sai suka kare da ya kuma. An taɓa ni ga littafin na biyu.
An yi na biyun sa?
An yi na biyu. Kuma in kika karanta labarin na biyu. Sai ki gani. Sai ki a'a. Nan zai kin ga wannan yaron. Wannan ina ɗaga haka haka. Cilla shi cikin kujera. Ka ɗale ina magana da ma. Mana a bai ka so ci gaba da kallon tibin ka. Oya, ɗauki remote. Tafi. Yana cikin briefcase ɗinka.
Kai.
Ka gani?
To mene ne?
Taɓa ta ya zama.
Wato mama ma ki dai gadi da kyau. Eh,
Mama, kin miki ruwa ko?
Ba za ki ƙara samun labarin nan ba.
A'a.
Ke fa kin ƙara samun labarin.
Kina ji a'a, to tsaya ni ina ga ai ina neman littafin nan ne. Bari in duba cikin akwati na farko ina.
Kar fa ki daɗe ki dawo yanzu yanzu nan.
Ba zan daɗe ba.
Kai ni gadin.
To.
To, a'a, ki da Allah.
A ni zan je a'a.
A'a, ni aka ce dan Allah ke bari.
Mama, to tsaya a raba gardama. Mama ce.
To menene? Waye zai kai?
Kin ga, ke ni gadin kawai.
Yawwa, ta fi da
Tuƙin ga ba shi da daɗi.
Amma ai da ba ta nan ni nake kai.
Ni dai turin ga ba shi da daɗi.
Yanzu ba komai.
Kai ni
Bara za ki zo sai kin yi abin nan bari lokacin da za ki samu juna biyu.
Kaga.
Ki raɗaɗe raɗaɗe jiki sai dai ki.
Mama.
Sai dai kai ni na.
Mama, ki ma gaya mishi ma daga yau ma.
To na lokacin ko an sai zo tana ba zan juya ba.
Kai ya ƙara tura shi matar ka
Za ta tafi haka tana haka tana haka ga ta yadda za a juya sai ku shigo ciki. Wa alaikum assalam.
Nan ne gidan Malam Salim? Lafiya.
Eh nan.
Kai ne mai ƙwace matan mutane?
Tunda nake ni dai na san mata na biyu ne na aura. Ɗaya ta farko Allah ya mata rasuwa. Ta biyu kuma ita ce wannan.
Maganar banza, maganar wofi. Sai yau da ka zo hukuma a cikin gidanka za ka san cewar ba ka ƙwace wa mutane mata? To yau ka karɓe min mata kuma gata.
Ki san shi ne?
Ofisa, ga abin da ya faru.
Ki san shi ne? Ki ba ta ki ga musu, ki ga musu mana, ki ga mana. Ah, ki ga musu, ki ga musu mana, ki ga da aure ki ga musu, ba mu tura sa ba, ki ga. Ba za mu kuka ki.
Salim! Salim!
Ki ga musu.
Salim!
Na, ta ba ta mu ki da bura na.
Salim!
Kai!
Salim! Salim! Salim!
Me? Na ce me? Me? Ba ke kike koya masa ba? To yau za ki ga da ba zai taɓa ɗaukar komai ba sai toka. Kan ki ƙaraso. Kan ki ƙaraso, ba haka ba zan babballa ki, zan baki military discipline.
An saka da alheri. Abin da kika mun ba abin da zan ce sai in ce Allah Ubangiji ya saka miki da alheri. Shikenan. Yanzu dan Allah dan Allah ba za ki ga min kina da aure ba. Yanzu abin da kika min kin kyauta kenan.
Kina da aure ke matan. To shi kenan, an ce za a je kotu. An ce za a je kotu. Shi kenan sai a je a kai ni kotu a tsaye da ni a gaban alƙali. A ce gani na aure matan wani. Ina murna ina farin ciki cewa baƙin cikin da nake na wata da watanni ashe gara zaman wannan baƙin ciki da wannan abu kunya da zai je in fuskanta a gaban mutane. In ji kunya. Ji kunya. To ba wani abu. Haka Allah ya so. Amma kin cuce ni. Ba zan ce miki komai ba. Allah Ubangiji ya saka miki da alheri. Ya saka miki da alheri.